Bayan ta samu ruwan martani daga al'ummar jihar Kano, Hafsatu ta cire bidiyon da ta yi, wanda ta yi batutuwa akan al'ummar jihar Kano, wanda ta yi shi cikin zolaya. Sai dai zolayar da ta yi ta janyo cece kuce, musamman ma a kafafen sada zumunta, wanda Kanawa da yawa ke ganin cewar ta farfaɗa musu magana a fakaice. Wanda wannan yasa aka fara maida mata da martani tare da tono tsofaffin hotunan ta kala-kala, ana wallafawa a mabambantan shafuka, ana yin rubuce-rubuce a kai. Bayan ganin haka ne kuma Hafsatu ta fito ta cire wancan bidiyo, ta kuma sanya wani sabon bidiyo, tana mai bayyana mamakinta da cewar ashe rabin al'ummar da suke amfani da manhajar TikTok da sauran kafafen sada zumunta daga jihar Kano suke? Bari ku ji abin da ta bayyana.
Ai ni ban san rabi da kwata 'yan TikTok 'yan Kano ba ne. Ah, make una calm down, ku yi haƙuri. It was just a joke. Ah, this kind insults. Make una calm down. Da na yi wa 'yan Kaduna, why una no talk? You guys were so happy sanda na 'yan Kaduna. Ku yi haƙuri. It was a joke. Ni ban san 90% of 'yan TikTok 'yan Kano ba ne ashe. Ku yi haƙuri. Wani irin me ma ake kiran shi? Like battalion haka. Wani irin battalion da kuka kunno a kaina. Make una calm down. Ku yi haƙuri. Kun ji? Kuna brush. Kun ji? Ku yi haƙuri. Kuna brush. Kuma kuna jin Turanci. All na joke, you hear?
Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Maitata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan nan wannan handle ɗin na TikTok, akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ga kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba. Cewa dai a wannan karan Hafsatu ta yi laushi bayan samun ruwan martani daga al'ummar jihar Kano. Domin kuwa ta fito ta janye kalamanta cikin wasa da barkwanci. Ko da dai tun a karan farko ta bayyana cewar wancan ma da ta yi cikin raha ne da zolaya. Domin kuwa ba da jihar Kano ta fara ba, ta yi a karan kansu a matsayinsu na 'yan Kaduna. Wanda kuma sai da ta yi a jihar Kano ne ta gane cewar she wasan ba haka yake ba. Ayan karɓar waɗancan martani. Inda da yawa zuwa yanzu suke bayyana cewar lalle Hafsatu ta gane mutanen Kano na Kano ne. Kuma Kano tumbin giwa ce da suke bayyana cewar ko da me ka zo an fika. Sai dai ku a naku ɓangaren, yaya kuka kalli wannan saƙa ta zolaya da ake yi tsakanin Kano da Kaduna? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku.